Silar rushewar rayuwata, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Da gudu Hasiya da Musulma suka fita. Dada ta kalli Abdulrahim ta ce, "Allah ya taimake ka. Wannan farfarniyar soyayya da ta yi ma bata tafiyar ma da zuciya ba. Yo ina dalili ku dinga haihuwar ɗiya masu ƙurmemen goshi?" Abdulrahim ya ce, "Dada, don Allah ki daina man wannan zancen. Ni fa kin san mace ko kallo bata ishe ni ba. Ballantana har a kai ga magana aure. Ke mutum bai da damar shigowa nan sai kin mashi maganar aure? Ni fa shi yasa kika ganni ko shigowa na gaishe ki bana yi." Dada ta taɓa baki tana faɗin, "Abdulrahim, idan baka shigo ba, ai baka hana ɗiyan Halima da Saratu su shigo ba. Tunda kai da Hamid, Fatima ta hana ku shigowa. Na san a ɓoye ka shigo yanzun ma." Abdulrahim bai ce mata komai ba ya fice. Dada ta waigo ta ga Nuraim baya nan. Taɓa baki ta yi tana faɗin, "Kun ji da baƙin halinku irin na uwarku." Shi ko Nuraim tun sanda su Hasiya suka fita shi ma ya fice kai tsaye. Part ɗin shi ya nufa. Yana shiga falo ya ji ƙamshin girki. Ya san Nafisa ce. Wuri ya samu ya zauna. Nafisa ce ta fito tana faɗin, "Honey, yaushe ka shigo?" Murtuke fuska yayi yana faɗin, "Ina kika je? Baki gaya min za ki fita ba, kuma kin san na yi tafiya zan dawo." Maraice fuska ta yi tana faɗin, "Honey, ba wani waje na je ba, wajen anty na je fa." Nuraim ya ce, "To, a kiyaye dai." Ya faɗa yana ficewa daga falon. Yana fita Nafisa ta dafa ƙirji tana faɗin, "Wai Allah, ya tsare ni bai ɗago ni ba." Ɓangare guda kuwa, haka muka dinga kuka ba mai rarrashin wani, sai da muka gaji don kanmu sannan muka yi shiru. Muna ji muna gani muka rabu da ɗan uwanmu, ga shi ba wanda ya san inda ya nufa. Shi kuma ya ce ba zai zauna garin nan ba. Sai Rahinatu ce ta ba shi lambar wayarta. Ko da muka dawo falo muka zauna, kowa da abin da yake saƙawa a ranshi. Ganin shirin bai yi, ya sa na ce ma Rahinatu, meye mafitar wannan auren da za a yi mana? Kina ganin fa Abba biyan bashi ya yi da mu. Yanzu ko auren aka yi, kin san kamar yadda muka zama bayi gidan nan? Can idan muka je bautar da za mu yi sai ta fi haka. Rahinatu ta yi murmushin takaici ta ce, "Raihana, to idan ma bautar za mu je mu yi da sauƙi. Waye ya ja mana idan ba mahaifinmu ba? Ni yanzu Raihana duk yanda rayuwa ta zo min karɓar ta zan yi. Idan Allah ya ƙaddara mu ji daɗin rayuwa za mu ji. Kin san kowanne bawa da irin tashi ƙaddarar. Mu tamu kenan. Mafita kawai Raihana mu yi ma Abba biyayya." Hawaye na share ina faɗin, "Yanzu Rahinatu, da ƙananun shekarunmu, shekara 18 fa, duka za a kashe mana rayuwa? Me yasa Zulfa'u da Suhailat su bai masu ba, sai mu da baya ƙauna? Shin ƙiyayya hauka ce? Idan baya son ganin mu ya kore mu daga gidan mana." Shiru Rahinatu ta yi bata ce ƙala ba. Mama kan farin ciki kamar ta kashe kanta don murna burinta ya cika ne na ganin hukuncin da Abba ya zartar. Ba abin da take da gurin gani sama da ta ga rayuwar su Raihana ta tagayyara. Ba ta ƙaunar ta buɗe ido ta ga 'ya'yan Sajida. Anty Amarya kuwa kadaran kadahan. Don gaban Abba ba ta nuna farin ciki, ba ta kuma nuna baƙin ciki ba. Ji take duk duniya ba wanda ya fi ta tsanar su Raihana. Tabbas yau idan ta ce ba ta yi farin ciki ba ta yi ƙarya. Duk ilahirin su Mama da Anty Amarya dukansu farin ciki suke da hukuncin da Abba ya zartar. Mu ko yau haka muka ƙarashe rayuwarmu cikin ƙunci. To dama kullum rayuwarmu cikin ƙunci take, sai dai na yau ya fi na kullum. Washegari tunda muka tashi muka ga 'yan aiki na ta hada-hadar girka girki kala-kala. Jikina ya yi sanyi, don duk inda muka wuce, 'yan aiki sai sun yi zinɗanmu suna dariya. Inna Abu ce kawai ta taya mu jimami. Mama da su Anty Amarya kuwa sun cakare cikin leshi tsadadde.
Dukansu ka kalli fuskokinsu cike suke da farin ciki. Ɓangaren Abba kuwa yana ta sabgogin gabansa, don shi ji yake zai rabu da ƙaya. Ƙarfe 2:30 daidai aka ɗaura auren Raihana da Alhaji Muttaka. Rahinatu da Alhaji Bashir. Kowa ka gani cikin alhazawan nan dukansu bakunansu buɗe yake. Don su arha ɓagas an yi masu biyan bashi da tsala-tsalan 'yan mata kamar su Raihana. Muna nan zaune sai ga Hinde ta shigo. Tana faɗin Abba na neman mu fat ɗin shi. Tashi muka yi muka zura hijab ɗinmu, ga fuskokinmu duk sun kumbura saboda kukan da muka sha. Da sallama muka shiga, kawunanmu a ƙasa. Bisa kafet muka zauna muka gaishe da wasu dattijai guda biyu da suka ƙura mana ido tun da muka shigo. Abba ne ya ce, "To Raihana, ga mazajen ku nan. Ke Raihana, ga wannan Alhaji Muttaka. Ke kuma Rahinatu, Alhaji Bashir." Dukanmu ɗagowa muka yi muna kallon waɗannan dattijan da suka yi jikoki da mu. Da kallo Nafisa ta bi shi tana sakin wani shu'umin murmushi kafin ta ce, "Da sannu sai na mayar da rayuwarka a tafin hannuna Nuraim. Duk son da nake maka baya hana na aikata ƙudurin da na yi niyya. Da ka san ni ko wace ce, da ba kai fatan kasancewa da ni ba. Ni kura ce lulluɓe da fatar akuya. Ka yi kuskuren fahimtata." Murmushi ta ƙara saki tana miƙewa ta shige bedroom ɗinta. Nuraim kuwa yana shiga ya kwanta bacci. Ko minti 5 ba a yi ba ya gan shi cikin lambu mai cike da yalwa na itace. Ga wani sassanyar iska da ke kaɗawa. A hankali ya dinga jiyo sautin kuka. Hanyar da yake jin kukan nan ya bi, kamar kullum. Yau ma ta kifa kanta a gwiwoyinta tana kuka. A hankali ya tako ya iso gabanta ya dafa kafaɗarta yana faɗin, "Baiwar Allah, wace ce ke? Miye damuwarki?" Shiru ta yi na tsawon mintuna 5. Kafin a hankali ta ɗago fuskarta da ke cikin niƙabi, wacce ba abin da ake iya gani sai idanunta. Cikin wata kalar murya mai daɗin sauraro ta ce, "Ka yi min alƙawarin za ka taimake ni ka ceci rayuwata daga waɗannan azzaluman." Ta faɗa tana nuna mishi wasu kalar halittu da ke tunkaro su. "Tabbas, na san kai kaɗai ne wanda zai iya ceton ruhina daga hannunsu. Ka yi min alƙawari duk rintsi za ka taimake ni." Ta faɗa tana mai zubar da hawaye. A hankali ya kama hannuwanta ta miƙe. Kallonta yake cikin ƙauna da shauƙi har na tsawon minti 10. Kafin cikin nutsatstsiyar muryar shi ya ce, "Tabbas zan taimake ki ta kowane hali. Idan kin ga ban taimake ki ba, sai dai idan bana raye. Ki sani, raina fansa ne ga abin da nake tsananin so da ƙauna." Sake kallon shi ta yi tana sakar mishi wani lallausan murmushi. Kafin ta ce, "Ka yi min abin da ba zan taɓa mancewa da kai ba. Sai dai, tabbas zan yi nesa da kai. Ba za ka ƙara ganina ba a halin yanzu. Sai dai, ko ba komai, rabo zai sake haɗa mu." Ta faɗa tana mai ɓacewa daga gurin. Da addu'a ɗauke a bakin shi ya farka daga wannan sababben mafarki da ya saba. A hankali ya buɗe idanuwan shi kafin ya tashi yana faɗin, "Wace ce ita? Shin su waye waɗannan mutanen da ta nuna min?" Kusan shekara 2 yana mafarkinta, amma bata taɓa yi mishi magana ba sai yau. Shin wai ma ina zai sake ganinta? Tabbas akwai lauje a cikin naɗi. Yanzu ya ji yana da burin taimakonta ko da ta hanyar ne zai rasa rayuwar shi. Tausayinta da wata zazzafar ƙaunarta sun ɗarsu a cikin zuciyar shi. Bai yi tunanin bayan Nafisa akwai wata ƴa mace da zai duba ba, a matsayin wai yana son ta. Sai dai kash, gashi ya kamu da son wacce bai ma san a ina take da zama ba. Wace ce ita? Duk bai sani ba. Lumshe idanuwan shi yayi yana faɗin, "Tabbas, ke kaɗai ce wacce nake ma so na haƙiƙanin gaskiya. Duk inda kike, ina son Ubangiji ya bayyanar min da ke." Raihana ta ci gaba da cewa, "Abba, tabbas na san lokaci na nan zuwa.
Wanda ko baka mutu ba za ka ɗanɗana. Tana kaiwa nan ta fice, kowa da kallo ya bi ta. Rahinatu jiki a sanyaye ta tashi ta bi bayanta. Tana shiga ta iske ta ta kifa kai da gwiwoyinta tana uban kuka. Hawayen tausayin 'yar uwarta suka zubo mata ta share tana faɗin, "Haba Raihana, miye ne zaki zauna ki ta kuka? Ki sani ba kuka fa ya kamata ki yi ba, addu'a ya kamata ki yi." Ɗago fuskata na yi ina kallon ta kafin in ce, "Rahinatu kenan. Kina tunanin zan manta abin da Abba ya mana? Tabbas, na san ko na ce zan manta a halin yanzu na yi miki ƙarya. Shin Rahinatu, ina Abba yake son mu saka rayuwarmu ne? Ni ya bar ni da annoba da nake ciki. Gashi ya ƙara tsunduma ni cikin wani halin ha'ula'in? Tabbas ina ji a jikina akwai abin da zai samu Abba. Na lokaci kaɗan ake jira. Na san ko ba su kashe shi ba, sai sun kassara rayuwar shi." Rahinatu ta ce, "Insha Allah Raihana, babu abin da zai samu Abba sai dai alkhairi. Yanzu dai ki cire damuwar komai a ranki. Gara ki rungumi rayuwarki ta gaba. Tunda baki san kalar zaman da zaki yi da iyalan wancan bawan Allah ba." Kallonta na sake yi ina faɗin, "Rahinatu, wace rayuwa zan yi baya ga wadda zan runguma? Na san can ɗin ma ba wai zaman jin daɗi zan yi da iyalin shi ba. Rahinatu, abin da na ɗauka da can, yanzu ba zan ɗauke shi ba. Zuciyata ta ƙeƙashe da rashin tausayi da imani yanzu. Ji nake babu wani sauran tausayi da ya rage min a halin yanzu. Tun lokacin da aka ɗaura min aure da wancan tsohon na ji babu ran da ba zan iya kashewa ba. Ciki kuwa har da na mahaifin da ya haife ni. To kin ga kuwa zare rayukan iyalan Alhaji Muttaka ba zai sa na ji wani abu ba. Don tabbas na san na zauna da su kaf sai na ƙarar da su. Ni kuma ba ni son ƙara ɗaukar wani alhakin a kaina." Baki sake Rahinatu ke kallo na tana faɗin, "Allah, anya Raihana kina da hankali kuwa? Dan ina tunanin ɗan cakara ya baki ƙwaya ke ma kin cakare." Jogu, numfasawa Alhaji Nasir yayi yana faɗin, "Jogu, na riga da na faɗa maka, dole sai mun yi aiki a kanta. Dole ne yau mu shiga aiki a kanta." Numfasawa Jogu yayi yana faɗin, "Nasir, wallahi sai yanzu hankalina ya kwanta. Amma kana ganin wannan aikin da za mu yi shine mafita?" Duban shi Alhaji Nasir yayi yana faɗin, "Jogu, wannan aikin da za mu yi shine daidai. Yau nake son mu shiga mu gama aikin, tunda ka ga gobe war haka za a ɗaura auren. Amma kafin nan sai mun samo baƙaƙen karnukan da za mu yi amfani da su." Jogu ya ce, "Amma Nasir, meye amfanin karnukan da za a samo?" Alhaji Nasir ya ce, "Jogu, kai har yanzu baka ƙware a harkar nan ba. A ce shekara kusan nawa, amma har yanzu wani abun sai na yi maka shi? To tsaya ka ji, karnukan nan dole ne, dukanmu sai mun kusance su, in har dai muna son samun nasara. Dariyar samun nasara Jogu ya saki yana faɗin, "To shikenan Nasir. Amma yanzu da wane lokaci ne ya kamata mu haɗu, kuma a ina za mu haɗu dukanmu?" Nan dai Alhaji Nasir ya faɗa mishi inda za su haɗu da lokacin shiga aikin. A ranar ne Jogu suka aiwatar da aikin nasu. Rahinatu ta ci gaba da cewa, "Raihana, in ga wiwin da aka baki har yanzu bata sake ki ba. Ke ce yau da bakinki kike iƙirarin zaki iya kashe rai? Ran ma kuma har da na mahaifinki? Wallahi Raihana, duk abin da Abba ke mana ban taɓa tsanar shi ko da na saƙon guda ba. Tabbas har yanzu ina jin ƙaunar mahaifinmu da kuma tausayin halin da aka jefa shi a ciki." Ba a ɗau lokaci ba sai ga wannan yabiɗaɗɗiyar tsohuwar ta bayyana. Tana bayyana wajen ya yi tsit, sannan ta bushe da wata shaiɗaniyar dariya, wacce babu daɗin sauraro. Kafin ta yi shiru ta ce, "Dukanku na tara ku ne bisa wani dalili.
Dalilin da ya sa na tara ku shi ne, dukanku kuna son kawo wa ƙungiya tasgaro, kuna son ku rusa min shirina na tsawon shekaru. To ba zan lamunta ba. Kar ku manta akwai waɗanda na ce su kawo min matansu. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.